Standard Voice, tashar faɗakarwa da sadarwa da ilmantarwa.
Standard Voice, tashar faɗakarwa, tashar sadarwa da ilmantarwa.
Gidan
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirinmu mai suna Baƙon Mako. Kamar da kuka sani, shirin Baƙon Mako shiri ne wanda gidan talabijin na Standard Voice yake kawo muku, inda muke karɓar baƙuncin mutanen da suka shahara ta fanni daban-daban domin tattauna da su akan rayuwarsu da kuma wuraren da suke aiki. A yau, ba tare da ɓata lokaci ba, a yau shirin namu ya karɓi baƙuncin shugaban hukumar kula da kafafen yaɗa labarai na ƙasa, wato Balarabe Shehu Ilela, tare da ni mai gabatarwa Samira Ibrahim. Mai girma DC, muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri namu.
Assalamu alaikum. Na gode.
Salam. Za mu so mu ji taƙaitaccen tarihinka.
To, assalamu alaikum. Sunana Balarabe Shehu Ilela. Ni an haife ni a cikin garin Bauchi. Sunan unguwarmu Ilela. Mutane da yawa sukan ɗauka cewa Ilelan Sokoto. Ba Ilelan Sokoto ba ne, Ilelan Bauchi. Ilela unguwa ce a cikin garin Bauchi kusa da gidan sarki. Amma tarihi ya gwada cewa wataƙila a can can da daga Sokoton suka tafi Bauchi lokacin jihadi kenan. To shi yasa a cikin unguwar Ilela ma idan ka je za a ce maka ga gidan Malam Musa Basakkace, ga gidan waye ɗan Sokoto, ga ina. To kowa dai zai iya jawo, zai iya nuna maka tarihinsa cewa daga Sokoto ya fara. To a nan aka haife ni, na girma a nan, na yi makarantar firamare ɗina a nan, na yi secondary school a wani gari da ake kira Misau, a nan cikin jihar Bauchi. Bayan na gama sannan na tafi kwalejin share fage na shiga jami'a. Daga nan bayan na gama na tafi jami'a a Bayero University Kano, inda a nan na gama karatu na jami'ar Bayero University Kano. Da na gama kuma na tafi na yi bautar ƙasa NYSC a wani gari da ake kira Jen a ƙaramar hukumar Karim Lamido, a lokacin jihar Gongola, ba jihar Taraba ba. Yanzu an raba jihar Gongola. Lokacin muna jihar Bauchi, Borno da kuma jihar Gongola. To yanzu aka raba, sai aka cire Taraba da Adamawa a cikin wannan jiha ɗin. To bayan da na gama aiki, na gama bautar ƙasa na shekara guda, sai na sami aiki. Aka ɗauke ni aiki. A lokacin aiki ba wahala. Kana gama makaranta kana da aiki da za a baka. So na samu aiki a gidan rediyon jihar Bauchi a matsayin me kira producer, mai tsarin shirye-shirye, yes. To sai kuma na samu aiki washe gari again a NTA.
Duk kai kaɗai?
Duka ne ɗaya. A lokacin neman ka ake ka zo ka yi, musamman idan ka san waɗansu haka dai. So da sai na yanke shawara cewa bari in ɗauki NTA. Sai na je na ɗauki, na fara aiki a NTA a matsayin edita na labarai. Mai tace labarai, kuma ina karatun labarai duka a lokacin. To ina nan ina aiki a NTA, ban kai shekara guda ba sai aka ce in tafi TV College Jos.
Ka ƙaro horo.
In je in ƙaro ƙwarewa kan harkar watsa labarai da sauran editing. To ina nan sai kafin tafi TV College Jos, sai Allah ya ba abin da baya yi, komai yakan tsara maka yadda rayuwarka take. Shikenan sai na samu aiki a tarayyar Soviet a Moscow. Shikenan wani abokin ɗan uwana ya ce min, "Kana son zuwa Moscow?" Na ce, "Rasha, lokacin tarayyar Soviet." Na ce, to shekara na duka lokacin bai wuce 20 ba. Na ce, "Tafi tarayyar Soviet?" Na ce, "Ina so. To amma ina tunani yadda za mu yi da mahaifina saboda ni ne ni ne ƙarami, ni ne ƙarami.
Na iya ce ba zai bakka ba.
A cikin 'ya'yan shi duka a lokacin, a cikin 'ya'yan shi. Kuma ni ne nake kusa da shi, nake masa abubuwa da yawa. Saboda haka daga baya muka na same shi, muka shawo kansa ya yarda na tafi.
Ya aminta
Ya amince. Sanadin bari na Najeriya kenan na tafi tarayyar Soviet, tun lokacin tana tarayyar Soviet. Wajejen shekarar 1990 zuwa 91 na tafi. To ina tarayyar Soviet na aiki a rediyon Moscow a matsayin edita, kuma ina karanta labarai. To ina nan, ina nan sai tarayyar Soviet aka yi juyin mulki kenan ko da a ce. Aka yi juyin mulki lokacin shugaba wannan wanda ya rasu kwanan nan, kafin Boris Yeltsin, Gorbachev. Lokacin shugaba Gorbachev yana shugaban tarayyar Soviet, aka yi juyin mulki sai aka rushe tarayyar Soviet gaba ɗaya. To da aka rushe tarayyar Soviet gaba ɗaya sai gwamnatin Rasha ta ɗauki liabilities, wato dukkan nauyi da aka bari a tarayyar Soviet. To mu muna daga cikin nauyin da aka bari.
Bari.
Yawwa, tun da mu ba gwamnatin Najeriya ta kai mu ba.
Ta kai ku ba, eh.
Su suka ɗauke mu aiki.
Aiki.
Suka dawo da mu ƙarƙashin gwamnatin Rasha. To ta tashi ta canja mana ID card, ta ci gaba da biyan mu albashi.
Kuka dawo ƙarƙashin
To daga baya saboda tarayyar Soviet ta wargaje sai abubuwa suka fara taɓarɓarewa.
Canjawa.
To ana nan sai na ga cewa na ya kamata ban koma Najeriya. Tunda abun sun fara, an fara shiga wani yanayi a lokacin. To ina zaune, ina zaune sai wani aka kira ni. Aka ce mun za a ɗauke ni aiki a sashen Hausa na Radio China International. That means wato daga Rasha zan koma China kenan.
Zuwa China.
Shikenan ina nan sai na ce ina so.
Sai batun komawa gida ya rushe.
Bai sai wargaje. Ni nake shirin tattara akwati na komo Najeriya.
gida.
Sai abu ya canja kuma. Shikenan sai na tattara ƴan koma sai na Sai na tafi Beijing.
Koma.
Na zuwa Beijing, ba na jin Chinese, ba a jin Turanci, ba a jin Hausa, ban san abincinsu ba.
Matsala.
To komai sai ƙara rikicewa kuma.
Akwai ƙalubale.
Ya na kaɗan yi sati guda ban ce ma kowa sannu.
Tunda baka san ya za ka ce ba.
Sannan ban san me zan ce ba. Dai ba na je office.
Kai ma in sun yi maka baka san abin da suka ce maka ba.
Ban san ma me ake faɗa ba, sai dai na je office nake office akwai Hausawa.
To can ne kake ɗan jin sanyi.
Shi nake samu in ji sanyi sanyi magana. To amma hatta abinci ba zan iya sanin me zan ci, ban san ma me zan faɗa in ci ba.
Baka iya cin abincin su ba
To haka dai yau da gobe bai bar komai ba. Allah ya sa na zo na koyi yare.
Aka koya.
Na zauna a China. Daga nan kuma bayan na yi shekara sai kai kaman 8 ne ko, sai na samu aiki kuma BBC suka ɗauke ni na musu aiki.
Sai kuma aka canza.
Sai aka canza kuma sai na fara aikin sashen Hausa na BBC.
BBC.
To na aiki da su tsawon shekara ina jin ya kai kusan 10 ba. Na aiki da na daɗe ina aiki da Da BBC.
Da BBC.
To daga nan kuma sai na sake komawa China Radio International again.
Bayan BBC sai ka sake komawa.
Bayan BBC, Na sake komawa kuma. To na koma kuma amma ban jima ba, ban wuce shekara 3 ba nake jin. Sai na bar sashen Hausa na BBC sai na koma jami'ar koyar da harsoshin, ana kira Foreign Studies University. Harkokin ƙasashen waje. Sai na koma wurin ina koyarwa. Suka ɗauke ni as a senior lecturer. To a nan na yi shekara wajen 5 ina koyarwa.
Koyarwa.
Ina koyarwa. Sai na bar aikin Aikin rediyo.
jarida.
To amma a nan ɗin ma aikin jarida nake koyarwa. Ina koyar da abubuwa suka shafi harkar aikin Jarida ne, yes.
jarida.
To daga nan sai na ce kai na ma gaji. Ya kamata kuma canza wani Ya canza wani abin da ko ban canza wuri ba.
wuri kuma. Ok, ka canza wani aiki.
Canza wani aiki. To sai na buɗe kamfani na. Sai na fara saye da sayarwa. Sai na fara business.
Kasuwanci.
Da kasuwanci. Na buɗe kamfanin, ɗauki ma'aikata. Wasa wasa sai abu yana ya girma. Ina da har kamfanin na fara buɗe shi a Hong Kong, office ɗin Hong Kong ne. Daga Sai na buɗe kuma branch office A Beijing.
A Najeriya.
A ban buɗe a Najeriya.
Ok, a can dai.
A can duk na yi saboda ai na tafi kaman zuwa mu ya ke sojan badan gare ko ya tafi kenan.
Ya tafi kenan, ba ranar dawowa. Sai a zo ganin gida.
Na baje koli na zauna. Tabbata lokaci yana tafiya, har lokacin da kuma na ga cewa aka fara siyasa, kowa ya ce haka zo ka zo Najeriya mana, ka zo Najeriya mana. A lokacin na ganin bai zo ya Najeriya. Wannan ta shekara na shekara 30 bana Najeriya.
Ka riga ka saba can gida.
A cikin shekaru 30 ɗin nan da na yi bana Najeriya, ban taɓa zama da wata ɗaya ba. Zan zo ne kawai sati da sati.
Ka koma.
Sai in gudu. Sai in koma. To kuma an ce yanzu in dawo in zauna.
Ka zo.
To lokacin da zan ce ya zan iya zama yanzu.
Gaskiya, tunda yanzu zaman ka ya fi yawa can.
Ya fi yawa a can kuma mutane yadda abubuwa suke ba za ka iya jure abubuwa ɗin ba. But ƙasanka ƙasanka ce.
Sosai.
Ba yadda ba inda ba inda ya fi Najeriya.
Ba inda ya kai maka, duk inda za ka je ka dawo dai. Sosai.
Duk inda ka je ka dawo nan ne.
Najeriya nan dai ce.
Yawa, nan ne kake da ƴanci, nan ne Haka nan ya ce to kawai ba in fact ba na yi niyyar zo na zo ne kawai ce bari in zo in gani dai.
Sosai sosai. Ka ga yanayin ake ciki.
Kawai na zauna Ne, yana yi shi kenan sai na shan na zauna. Me yasa na zauna a lokacin? Sai to kafin in dawo ina ƙoƙarin dama ni dan karkatar da wasu harkokin kasuwanci na ɗan gama zuwa hotel da su suna tafiya wurin masu gyara da na koma China. Kafin in dawo sai yara suka sai aka lalata mu. Mutanen mu ba su da amana sosai.
Ba a samu masu yadda za a kula da shi da kyau ba.
Yawa su kula da shi ba, eh, saboda haka sai suka ɓata mun abun har na ji haushi.
Sai a kare maka ƙwarin gwiwa.
Suka kashe wurin ma gaba ɗaya. Na zo na kwashe kayan ma na kai Nijar. Eh, wurin wani abokina na bar su a wajen. To daga baya na ga cewa to lallai ya kamata in dawo in tsaya a cikin harka na harka na da kyau.
Kasuwancin da kyau da kyau.
Tunda shi ne sai na zo na zauna a gida. Ina zaune a gida sai gwamna suka ce, "A to ka zo ka yi siyasa mana." Na ce, "A kai, ba zan iya iya siyasa irin yadda muke."
Ba za ka iya ba. Yadda kake ganin yadda ake yin abubuwa duk baka saba ba.
yadda ake siyasa. Da a zo siyasa abin da ya fara ɓata mun lissafi na ce to zan zo zan shiga. Muka zo da a fara siyasa, sai wasu daga cikin yaran siyasa ɗin suka ce, "Ka zo ka tsaya mana a takarar sanata." Mun zo muna meeting, sai ɗaya daga cikin yara suka ce mun to.
Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin namu zai ci gaba. Sai a kasance mu.
Standard Voice Television, tashar arziki.
Taken mu ne bridging the gap.
Tashar mu ce dukkanin 'ya'yan Zamfara.
Standard Voice
Jama'a, salamu alaikum. Sunana Dauda Lawal Dare a Gamjin Gusau. Ina kira ga al'umma da mu ba wannan tasha goyon baya don saboda me, kamar da nake bayani a koda yaushe, yau a duniya idan ba ka da media to kana da rauni sosai. Ta irin wannan kafofi ne za mu iya sanin irin matsalolin da al'umma take fuskanta. Ina kira ga al'umma akan mu yi ƙoƙari mu ba da gudunmawa, mu ba da goyon baya akan wannan tasha ta Standard Voice.
Standard Voice bridging the gap.
Labarai da zafi-zafi za a kawo.
Standard Voice bridging the gap.
Gaida babbar gayya da ba su nuna hamayya. Standard Voice suna ajin farko.
Barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu ka buɗe akwatin talabijin ɗinku, kuna kallon shirin Baƙon Mako, inda muke tattaunawa da shugaban hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta ƙasa. To, mai girma DG, kafin mu je hutun takaitaccen lokaci ka ba mu takaitaccen tarihin ka, mun ji gwagwarmaya kala-kala da har ya kawo ka ga wannan matsayi da kake. To yanzu kai ne shugaban wannan hukuma. Zai masu kallon mu za su so su ji wanda irin ƙalubale ka tarar a lokacin da ka kama aiki a wannan hukuma.
To, ƙalubale na tattare da kowane irin aiki.
Sosai.
Babu wani abin da ba ƙalubale a ciki.
Ko aure kai akwai ƙalubale a ciki, ko abinci ne ma akwai ƙalubale.
Sosai. Komai, eh.
To babban ƙalubale shine kamar yadda na faɗa miki duk bazan ce rayuwata ba, wayona na yi a wata ƙasashe daban ne.
Waje. Ba a ƙasarka ba.
Ba a ƙasata ba.
Da mutane masu al'adu daban, yare daban, komai daban.
Yauwa, al'adu daban daban kuma yadda suke fuskantar rayuwa da aiki ma daban daban ne.
Mm. Mm.
Saboda haka da na zo na sami wannan muƙami na DG na NBC,
Mm.
ban taɓa aiki a gwamnatin Najeriya ba in ban da wanda na yi na watanni na NTA.
Na watanni kam.
To kuma ke kin san aikin jarida yadda yake, ba administration ba ne.
Mm, mm. Sosai. Eh.
Aiki ne kawai na edita, za a kawo labarai ne ka, ka gyara.
Ka gyara.
So yanzu kuma an zo ni ne mai sa ido akan abubuwa.
Mm. Mm.
Saboda kuma ina kula da ma'aikata da dama. Da kuma ban kula da kowa as editor.
Mm. Mm.
To saboda haka babban nauyi ne ƙwarai da gaske, kuma abin da na fara fahimta shine kana nan ne mutanen mu suna nan.
Babban nauyi kenan aka rataya maka. Mm. Sosai.
Ya kullum tunanin su daban ne ba gida.
Sosai. Mm.
A can idan ka ce ke ce mai kula da wannan kamera ɗin, shi kenan na gama aikina kenan.
Mm.
Ba zan sake waiwayan ki ba.
Dole in yi aikina.
Ba maganar dole ba, kawai ki ya zama responsibility ɗinki. Kin san dole daban.
Mm. Eh.
Dole kina yi ne ba kya so.
Mm, okay.
Ko ba ki gane to amma su ya zama nauyi ne a kanki.
Mm. Na riga na san nauyi ne, dole in yi ba to.
Kina jin cewa an mutunta ki, an ba ki kula da wannan.
Mm. Mm. Abun kunya ne gare ni in ya samu matsala.
Saboda haka yau abun kunya ne a gare ki samu matsala.
Mm, mm.
Kin ga abun da zaki yi dukkan ƙarfinki da dukkan basiranki.
Mm. Mm.
To amma in ya zama dole, to idan bana wurin ba za ki ba.
Mm, amma da na ganka eh, eh.
Yauwa, za ki fara yi saboda dama ba kya son ya zama dole ne kike yi.
Okay, eh.
To su ba dole ba ne aikin, a'a. Nauyi ne kuma abun alfahari ne a ce kina aikin wannan aiki ɗin.
Mm.
Saboda haka duk wanda ka ba shi aiki zai maka aiki, bayi buƙatar ka sa masa ido.
Mm.
Idan yanzu kina da ma'aikata a gidan rediyon ki ko talabijin ɗinki, sai in kin ce a yi kaza sai kin faɗa sau 10.
Mm. Sosai.
Tukuna idan kin ce kai Malam Audu kai ne kake kula da wannan abun, to shi ma sai kin sa masa ido.
Sosai.
Shi mai kula ma a sa masa ido haka.
Mm, abubuwa.
Saboda haka sai ka ga shugabanni lokacin da na fara aiki ina jin gashi na ba da farin gashi ma a kai. Amma cikin shekara guda na fahimci cewa gashi na ya fara zama fari, ya fara yin saboda pressure.
Saboda abubuwa.
Yadda duk kake so a yi abubuwa sai ka ga ba haka ake so a yi ba.
Ba za a yi haka nan ba.
Kuma dole wani lokaci ka zo suke in ba haka ba abin ba zai tafi ba.
Sosai. Mm.
Sannan yawanci mu a wuraren mu idan za ka yi aiki kowa yana son ya bar wani abun da tarihi zai ce ni ne na yi kaza, ba ni ne na samu kaza a wuri kaza ba.
Sosai. Yana so an ce ka bar baya mai kyau.
Yauwa, ka bar baya mai kyau.
Mm.
To mu a wurin mu idan aka baka muƙami, al'ummarka, 'yan uwanka da suna fatan kafin ka bar wannan wurin ka canza. Sai a ce ya fa samu dama.
Mm.
Kar ka yi wasa da dama.
Sosai.
Eh, kar ka wasa da daman nan, ba wai ka kyautata wurin ba ne, a'a.
A'a, kai ka kyautata kanka da 'yan uwanka.
Eh, ka kyauta ma kanka ne da iyalanka, ka kwashi abin da aka kwasa.
Mm.
Eh, ka samu dama yanzu, to kada ka yi wasa da wannan dama.
Mm. Mm.
Saboda kai kuma
Ko ana yin haka ana yi.
al'umma sai su zo su taru maka ca. Kuma kowa yana ganin wai wannan daman a ci da shi.
Sosai.
Eh, a yi da shi.
Mm.
To wannan tunani ba shine tunani a yadda muka saba aiki a waje ba.
Mm.
Maganan dama ba shi ba ne, ba ka samu dama ba. Ka samu responsibility ne, nauyi ne ka samu na ka yi aiki ma al'ummarka.
Mm.
Saboda haka idan aka samu mishkila ko gazawa, abun kunya ne a gare ka.
A gare ka sosai.
Eh, kuma kai ba za ka so, kuma su suna jin nauyin abun kunya. Mu kuma abun kunya gadara ne ma. In baka ma yi abun kunyan ma baka isa ba.
Komai ne.
Baka ma abun nan baka isa babban mutum ba.
Mm.
Yawan girman ka yawan abun kunyanka. To kuma al'umma ɗin kanta ba ta damuwa da abun kunyan ma. Abun kunyan za ka yi idan ka aikata shi, al'ummarka ko yarenka sai su goyi bayanka su ce a'a, ana musguna miki ne don ke mace.
Mm.
A'a, ana musguna miki ne don ke Bahaushiya ko kuma don ke Bayarbiya.
Mm. Mu ba haka ba ne.
Ko ba haka ba ne kuma a'a. Saboda haka shi mai son yayi maganan ma ya fara kallon sa shi ɗan wani yare ne ma tukuna. Idan Bayarbe ne ya taɓa ki sai a ce ka gani.
Mm.
Kuma ke ce baki da gaskiya kuma shi ne bai da gaskiya.
To muna kallon abubuwa Yawa, son zuciya a ciki da yawa.
Tana sa son zuciya. Mm. Mm.
To kuma gyaransa sai a hankali. Shugaban ƙasa yana ta ƙoƙari, ƙoƙari a gyara abubuwa. A canji ne ka fara daga kanka.
Mm.
Idan ka zo aka baka nauyi ba ka yi ba, sai ka koma gefe kana zagin shugabanninka. Kai ɗan ƙaramin da aka baka ka kasa sauke shi.
Ka sauke. Mm.
Ɗan ƙaramin da aka baka kana neman ka binciki wani abu a ciki. Amma ka koma gefe ka ƙuga ashar ma shugabanninka ba su yi kaza ba. In ka samu dama za ka yi fiye da abin da suka yi shi. Saboda haka waɗannan su ne kaɗan daga cikin ƙalubalen da ake. Sannan kuma zan ce farkon aiki na kenan a gwamnati. Amma alhamdulillah ma'aikatan da nake aiki da su sun bani haɗin kai har na fahimci da abubuwa da suke yanzu kuma na fara samun digiri a kai.
Yadda abubuwa suke.
Na jin na goge a kan harka ɗin sosai.
To masha Allah.
Yes.
To yaya ka tunkari waɗannan matsaloli domin magance su?
Shi kowane abu yana buƙatan ka bi shi a hankali, ka karance shi tukuna.
Sosai ka karance shi.
Lokacin da ka zo aka baka aiki, za a ce ka kori wane, ka kori wane, ka yi kaza. To idan shi bai jin daɗin aiki da ke, bai son ki, ba lalle ne kuma ya zama ban jin aiki da ke ba.
Mm. Sosai.
Ban san dalilinsa na me ya haɗa ku ba, aiki da ke ba.
Ƙin jin daɗin aiki. Yana iya yiwuwa akwai wani abu da kake yi mishi ko kuma wani abu.
Me akwai abin da ya haɗa ku yawa wanda kike masa yau ko yake miki ba baki amince da shi ba.
Mm. Mm.
Saboda haka dole in tsaya in fahimci ya dangantaka na yake da ke.
Ka fahimta. Mm.
Shin za ki iya yin aikin da nake so ki yi? Shin kina da za ki iya biya abin da nake so ki yi aiki?
Mm.
In na fahimci haka ba ruwana da dangantakanki da shi.
Mm. Sosai.
Ina da goal, ina da abin da nake so a yawa nake so a cimma yawa.
Mm. Kai ma kana da abun da kake so ka cimma, nasarar da kake so ka cimma.
To kuma za ki iya cimmawa, fine and good.
Sai ka yi aiki da mutum.
Kawai sai ki sai aiki da ke.
Mm. Mm.
To saboda kuma ɗaya kenan. Nan kuma na yi ƙoƙarin cewa ban raba kan ma'aikata na ba. Manyan daraktoci na ɗauke su duka kaman yawa.
Ka jawo kowa, ka yi aiki tare da kowa ba tare da bambanci ba ko wani.
Kowanne na ɗauke shi babu ba ruwa da bambancin su.
Mm.
Kawai na karance shi duk ɗan adam da kika gani yana da irin tasa basira.
Mm.
Ba lallai ne ni in zama kaman ki ba.
Sosai. Sosai.
Amma kasancewa na ban zama kaman ki ba bai gwada bani da basira ba.
Mm. Sosai. Kowa yana da nashi.
Akwai ɓangare na, akwai ɓangare da ke zaki mun amfani, akwai ɓangare da shi zai mun amfani.
Mm. Sosai.
To kowa sai ka karanta shi. Wani na da fushi, to sai ka bar shi a fushinsa.
Mm.
Ka san ya za ka tafi da shi.
Mm.
Kada ka ce dole sai ya zama mara fushi.
Mm.
Wani kuma bai da yawa yana da sakaci.
Yana da nashi.
Kowanne haka na yi ƙoƙari na karance su a hankali.
Tunda dukansu kowanne yana da nashi muhimmanci.
Kowa na da nasa muhimmancin.
Akwai inda ya kamata a ce fushin naka kuma akwai inda ya kamata a ce
Yawa akwai yawa kuma inda ba ruwan da fushinsa kawai ni aikin da nake so ya mun haka yes.
Sosai, sosai, sosai.
To haka muka tafiya da su.
Mm.
Kuma kowa in bashi damansa, kowa ka bashi hakkinsa, kowa ka bashi girmansa. Kar ka ce kai ne babba sai an tsuguna maka, wannan ba daidai ba ne. Kowa a nan ka gan shi da iyalansa da mutuncin shi and dole ne ka girmama shi. To idan ka ɗauki ma'aikatanka ka rungume su a 'yan uwa, to sai ku tafi lafiya kuma ka samu the best daga ciki.
Mm. Mm. To madalla. To akwai nasarar da ka samu a matakan da ka ɗauka na kawo gyara?
Eh, nasarar da samu shine a lokacin da na fara aiki sai na ƙoƙarin canza hukumar NBC ta zama ta zamani.
Mm.
Na farko sai na fahimci cewa yawancin yadda muke aikin NBC shine monitoring, wato kula da sa ido akan kafafen yaɗa labarai.
Mm. Akan labarai.
Eh, muna kallon ku da kuke yi, yadda kuke yi dai.
Yadda kuke, to yadda muke yin abubuwan mu in mun saɓa wa doka.
Yadda kuke yi ba muna kallon yadda kuke abubuwan ku, in kun kauce hanya mu gyara ku. Yes.
Mm.
To dole ne sai akwai abin da muke kira kana adana abin da kuke yi. Muna recording ɗinsa muna ajiyewa.
Mm.
To babu da na'urori na ajiye abubuwa ɗin.
Da ake wannan. Mm. Mm.
Akan fito da shi cewa an baka lasin za ka gani. To lokacin za ka zo wurin mu, eh, sai ka zo ka bi abubuwan ka ba ka je ka biya kuma online ɗin.
Mm. Domin ka yi sauran abubuwa. Mm.
To muna so mu yi, za mu fara wannan kwanan nan. Na uku, muna son NBC ta yi ta ƙoƙarin ta buɗe makaranta na horar da mutane akan aikin jarida.
Mm. Horar da mutane. Mm.
Saboda cikin shekaru 25 an kasa yi abin bai yi ba. To Allah ya taimake ni cikin shekara ɗaya yanzu na yi.
Mm. Masha Allah.
Na sami gwamnati ta bani wani gini babba a cikin Abuja.
Mm. Mm.
Kuma na yi nisa na haɗa kai da Jami'ar Bayero University Kano da hukumar NBTE, duka mun zauna da su mun yi magana.
Masha Allah. Mm.
Saboda haka nan da lokaci.
Ina jin ƙarshen wannan watan ko watan gobe za mu buɗe makarantar ma insha Allah.
Masha Allah.
Za mu riƙa horar da duk wanda za ku ɗauka a gidan talabijin ɗinku.
'Yan jarida.
Ba za mu yarda ba sai kun turo shi wurin ya yi horo tukuna.
Sai ya je can an mishi wannan horo.
Saboda ku tabbatar da cewa ba zai jawo muku rikici a wurin aikin ku ba. Akwai kwasa-kwasai kashi uku. Akwai na ɗan wanda za a yi wata sati 2, akwai na wata ɗaya. Gwargwadon dai a bashi basic masu muhimmanci.
Muhimman abubuwan da ya kamata ya sani.
Yawa wanda a matsayinsa na mai watsa labarai ya san tambayar da zai yi. Ya san yadda zai ja hankali, zai nutsar da wanda ake masa tambaya. Kada ya wuce gona da iri, yes.
Gona da iri.
To shine muke so muyi wannan, idan muka yi, ina jin zai taimaka mana ƙwarai.
To, masha Allahu. To ya alaƙa take tsakaninka da kafafen yaɗa labarai?
Kafafen yaɗa labarai 'yan uwana ne. Sana'a ta kenan ni ma abun da nake, abun nan ban san komai ba a rayuwa na banda aikin jarida, banda broadcasting wato watsa labarai.
Tun da abin da ka fara kenan tun daga farko.
Saboda haka ba ni da abokai da suka wuce waɗannan. Kinga kuma mutum bai faɗa da abokanansa ai. Duk wanda kika ɗauka a cikinsu, masu gidajen rediyo ko talabijin duka abokaina ne. To amma abokantaka daban kuma aiki kuma daban.
Aiki daban.
Saboda haka na san irin tunaninsu saboda ni ɗaya daga cikinsu ne. Na san damuwansu, na san yadda zan iya sarrafa su. Saboda haka nake da dangantaka mai kyau da su. Ba sa, amma kin san ɗan adam ba ka cewa ka cika kowa na son ka. Wannan yauwa tara bai cika goma ba, yauwa.
Sosai an ce mutum tara yake kuma bai cika goma ba.
Dole wani lokaci in sun yi ba daidai ba kaɗan kau da kai, kai musu hukunci. To a nan za a ce a bai da kirki, bai yi kaza ba.
Ake samu.
To amma wanda suka san kuma kan sun ce a doka ake bi. Saboda haka a taƙaice ina da mutunci da su, ba ni da matsala da su.
To madalla, maganar alaƙa tsakaninka da kafafen yaɗa labarai. Ana zargin ka kasa hukunta wasu kafafen yaɗa labarai da suka saɓa dokar wannan hukuma kwanakin baya, ko in ce watannin baya da suka wuce, kamar irin su Arise TV, akwai Channels da dai sauransu. To me za ka ce akan menene gaskiyar wannan?
Ina jin ba wani gidan talabijin ko rediyo da ba mu hukunta shi ba. Sai dai in bai yi laifi ba. Arise TV na ci taron Arise TV. AIT na ci, sun yi laifin mun ci taron su. A kwanakin baya Arise TV su ne suka ba da wani labari ko akan wani shugaba ɗan takara. Kin tuna labarin ko?
Eh.
Mun hukunta su, mun ci taron su kuma sun biya taron su. Saboda haka babu wani hukunci, sun biya miliyan 5 na taron da muka musu kuma sun miƙa takardar
Okay. Ba da haƙuri.
ba da haƙuri. Kin ga ba wata hujja a ce ba mu ci taron su ba. Channels Television mun ci taron su ya fi abin da ya fi. Saboda wani program da suka yi da gwamna Ortom na abun nan da aka faɗi wasu maganganu da ba su dace ba.
Eh. Eh.
Su ma muka ci taron su ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Su Vision FM ne su duk gasu nan.
Eh, eh.
Sannan cikin kwanakin bayan nan rediyon Zamfara mun samu rikici da su.
Eh.
Ba da Zamfara ba, da gwamnati. Kin ga mu gwada wa mutane cewa ba wai muna son kai ba ne don jam'iyyar da take mulki ko wani abu.
Eh. Eh.
Mu muna aiki ne ma Najeriya gaba ɗaya. Gwamnatin Zamfara ta ce an rufe wasu kafofin labarai.
Wasu kafafen yaɗa labarai, eh.
Mu kuma muka ce a'a, ba hurumin ta ba ne. Kin ga aka samu aka daidaita.
Eh.
Idan da a ce akwai shafaffu da mai sai mu ce a wannan ai gwamnati mai ci ne.
Gwamnati ce, idan haka nan ba abin da za mu yi.
Saboda haka ba za mu taɓa ba, ba za mu yi mu ƙyale su. Kin ga ba haka ba ne aiki.
Amma kun yi ma kowa da kowa adalci.
Mun yi wa kowa, duk wanda ya yi laifi za mu hukunta shi.
Ana hukunta shi.
Lokacin da muka zo muka ce a biya kuɗin lasisi, wasu ba su biya ba. Da yawa daga cikinsu na gidajen gwamnati ne. Mun rufe su. Ba tare da la'akari cewa wannan wace jam'iyya suke, wannan baya cikin tunaninmu.
Eh.
Saboda haka ba gaskiya ba ne a ce wasu na ba mu hukunta, ba haka ba ne.
Ba gaskiya ba ne kenan. Baka hukunta su ba. Kenan an hukunta su.
Kowa amma ba burin mu ne hukunta mutane ba. Ko kan a'a, burin mu shine yauwa mu gyara ne kaman ke da ɗanki, mutum ne da ɗansa misali.
Kuma duk abin da ake yi gyara ake so a kawo da kuma zaman lafiya.
Ba so kake ka duke shi ba amma ka duke saboda me?
Saboda gyara.
Saboda ya gyaru ne ai. Saboda haka idan muka mare ku muka duke ku don ku gyaru ne, ba wai don ba mu son ku ba ne. Eh.
To madalla. To waɗanne irin ƙalubale ne hukumar ke fuskanta a halin yanzu, kuma ya kake tunkara da su domin magance su?
Ƙalubale shine kaman kula da kafin yaɗa labarai abu ne mai wahala.
Sosai, har dai an ce ba ɗaya ba ba biyu ba.
Yauwa, muna da su sun tasamma dubu yanzu a ƙasar nan suna da yawa.
Barkatai.
Kuma ɗan jarida shi kullum so yake ya faɗa. Kuma kai ka ce ka tattare shi, ba kana tare shi don kada ya faɗa ba ne, a'a. Ya faɗi abin da.
Kamar kwanakin baya akwai gidan talabijin na Trust TV da suka yi airing wani program na Bandits of Zamfara.
Documentary.
Documentary suka watsa. Muka ga cewa sun ɗauko wannan program daga BBC. Da yake na biyu kuma su suka yi da kansu ma, akwai abubuwan da bai kamata a ce an gwada su yauwa.
Bai kamata ba. Ya kamata a ce an tace shi.
Yauwa, akwai abubuwan da yanzu misali kullum mukan ce musu idan kun ga labarai kada ka yi saurin ka watsa shi sai ka tantance shi. Ko ka ga mutane an yi accident ka ɗauki hoton maza ka tura. Wani yana da hawan jini kawai sai ya ga wani ɗan uwansa gashi a wurin sai shi ma sai ya faɗi sai ya mutu.
An yi asara biyu.
An yi asara biyu kenan. To saboda haka amma ka bari jami'an tsaro su ɗauka. A ba. Saboda abin da muke faɗa kawai shine ba so muke mu hukunta gidajen labarai ba. So muke muyi tafiya da su a ce an yi shekaru ba hukunci tsakanin nasu.
Okay. To madalla. To mai girma DG, akwai taron da kuka gudanar a nan jihar Sokoto. Me za mu so mu ji menene makasudin wannan taro da aka yi?
Maƙasudin taron da muka yi a nan jihar Sokoto shine mun ƙunshi ya ƙunshi jihohin Zamfara, Kebbi, Katsina da ina ne Sokoto.
Sokoto.
To shine saboda waɗannan jihohi suna da muhimmancin gaske saboda suna kan iyaka na Najeriya. Sannan mu gwada musu illan yin sakaci wajen watsa labarai lokacin zaɓe wanda zai shafi tsaron ƙasar Najeriya. Mu ja kunnen su cewa ba za mu amince a hukumar NBC a yi sakaci da wannan abu ba. Lallai a haɗa kai da jami'an 'yan sanda. Kin gani dukkan kwamishinoni na waɗannan wurare sun zo nan. Sakataren gwamnatin Sokoto shi ma ya wakilci gwamna ya zo wajen.
Sokoto.
So mun gwada musu muhimmancin haɗa kai da jami'an tsaro. Kuma aikinmu na 'yan jarida kamar aikin tsaron ne muma muke yi.
Sosai, sosai.
Idan kullum nakan faɗa musu cewa in gwamnati za ta kashe kuɗi ta ɗauki har ta yi abu ta yi ayyuka sosai akan harkar jarida, 'yan sanda ba su ma samu aiki ba.
Sosai.
Za su kwanta abunsu. To amma in ka bar harkar jarida haka a watse, to ko nawa ka kashe ma 'yan sanda ba zai magani ba.
Sosai, sosai.
Saboda za a ci gaba da ba da al'umma labaran tashin hankali.
A dinga ɗaga hankali, a dinga tashin hankali.
Su ci gaba da fitowa su kuma yauwa. To amma in ka kimtsa jaridunka, mun za ka shiga yanar gizon mu ka ga ana ta zagin Najeriya. Ɗan Najeriya da kansa yana zagin Najeriya. Ɗan Najeriya zai tashi ya tafi wata ƙasa ya ce a sa sanction ma Najeriya, a sa takunkumi ma Najeriya. Kuma ya dawo Najeriya ya ce yana so ya ji daɗi. Ya zai ji daɗi?
Ba zai yiwu ba.
Ka sa a sa an mushi ƙasan kai da kanka kaje ka ce ƙasan banza, kai da kanka kaje ka ce ƙasan nan ba kaza.
Takunkumi.
Kuma ka dawo ka ce ba wuta. Ka dawo ka ce ba jari. To wa zai sa maka jari?
Babu.
Ka je ka ɓata ƙasanka da kanka.
Ka ɓata sunan ƙasa.
Ka ɓata sunan ƙasanka kuma ka zo ka ce kana so ka ji daɗi. Ba zai yiwu ba. So dole ne mu gwada ma duniya cewa ba ƙasa kamar Najeriya.
Sosai.
Ba inda take da daɗin zama da zaman lafiya kamar Najeriya. Idan ke da maigidanki, kai da matanka, kai da yaranka ana ɓatawa ai. To amma in aka zo mu zauna, zo mu ɓata ne.
Sosai. Dama an ce ko wanda ya ce zo mu zauna, zo mu saɓa.
To amma in kuka bari ya fito fili sai a shiga ciki kuma sai a ƙara yauwa daman su watsa abu.
Sai wasu su yi amfani da wannan damar sai su ƙara raba kawunan ku.
To amma idan kuka yi haka kuka rufe sai a ce ai wannan kansu haɗe yake.
Ba wanda ya sani.
Eh, to sai ga kun samu ci gaba. Saboda haka maƙasudin taron mu shine mu tabbatar da cewa ba a yi abin da ya zagon ƙasa wa zaman lafiya da tsaron Najeriya ba.
To madalla. To daga ƙarshe mai girma DG, wani irin kira gare ka ga kafafen yaɗa labarai da kuma sauran al'umma?
Kirana shine ba mu da wata ƙasa kamar Najeriya. Za a yi zaɓe. Ba zaɓe ne na a mutu ko a yi rai ba. Zaɓe ne na wanda Allah ya ba shi shi kenan, wanda bai samu ba ya haƙura.
Ya yi shugabanci, ya yi haƙuri.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari suna yana yin takara. Bai gaji abin yayi ya sake yi, ya sake yi a yi masa abun da shi ya sake yi.
Haka ne. Gashi yanzu har ya yi wa'adin mulkinsa har ya yi takwas ya.
Gashi ya shekara 8 a hankali a kwance kuma aka samu canjin da ya kamata yayi ƙoƙarin da ya kamata ya yi. Saboda haka duk wanda yake neman abu in ka bai yi ba to Allah ne bai ba ka ba.
A jira sai lokacin da Allah ya ce dole.
Sai lokacin yauwa amma kada a ce lokacin zaɓe lokacin za mu hau gidan rediyo mu ta zage-zage muna ɓata junanmu, a'a ba haka ba. Lokaci ne da za mu yi ƙoƙari bayan zaɓen nan kuma kowa ya ci shi kenan a mara masa baya.
Shikenan a bari sai kuma wani lokaci.
Yau sai mu jira wani lokaci kuma.
To madalla.
To na gode.
To muna godiya mai girma DG, da fatan in mun sake gayyata ka za ka karɓi goron gayyatar mu.
In ba da daddare ba ne.
To madalla.
To na gode sosai.
To masu kallon mu, da fatar kun ilmantu da tattaunawar da muka yi da shugaban hukumar kula da kafafen yaɗa labarai ta ƙasa, wato Balarabe Shehu Illela.
Kun ji dai duk abubuwan da muka tattauna da shi, da fatar mun ilmantu. Duka duka nan muka zo ƙarshe, ni Samira Ibrahim ke cewa mu huta lafiya.
Standard Boys, tashar faɗakarwa da sadarwa da ilmantarwa.
Standard Boys tashar.